Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau insha Allah zan muku bidiyo wadda take da matuƙar amfani, wadda yan uwa da dama sun tambaye ni akan wannan bidiyo kuma sun roƙe ni in musu bidiyo akai. Yau bidiyon da zan muku, yan uwa, bidiyo ce wadda ta shafi yadda za ka bi da wayarka ka hana kowa ya iya shiga cikin WhatsApp ɗinka har sai in ka ba shi dama ka yarda. Idan baka zo ba, kowane ne shi bai isa ya shiga WhatsApp ɗinka ba. Da kuma wasu sauran sirrika manya masu amfani a WhatsApp duk a cikin bidiyon nan zan nuna muku. Don haka ku kasance da mu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mun subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ka like ɗin bidiyon nan kuma ka share ɗinta domin yan uwa su masu amfana. Na gode, mu shiga cikin bidiyon.
Yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon nan, ina roƙon alfarmar da ku taimaka ku shiga ku yi mana searching ɗin Ababa Tech, ku yi mana subscribe. Kuna gani subscribers ɗinmu, alhamdulillah, yanzu mun kai subscribers 991. Sura subscribers bai fi guda tara ne su kasance sun kai 1000 ba. Da Allah yan uwa ku taimaka mana, ku yi ƙoƙari ku je ku yi mana subscribe su kasance sun kai 1000 nan. Mun gode. Kuma zan ajiye muku link ɗin wannan channel a gurin comment na farko da ƙarƙashin bidiyon nan. So na gode, na gode. Don Allah ku taimaka ku ƙarasa mana su kai koda 1000 ne. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa. A bidiyon nan na yau kai tsaye zan nuna muku yadda za ku bi a WhatsApp ku sa tsaron da babu wanda ya isa ya shiga WhatsApp ɗinku har sai in kun yarda, kuma sai da masaniyarku. So don haka yana da kyau yan uwa ku sani wannan abu kuma ku yi amfani da shi domin yana da matuƙar amfani. Domin kun san cewar WhatsApp majority mutane muna amfani da shi wajen yin maganganu wanda yake ya shafi sirrinmu da kuma magana tsakaninmu da iyalanmu da sauransu. So wannan hanya da zan nuna muku ta WhatsApp gaskiya za ta taimaka muku sosai wajen ta tsare ku daga samun matsala daga WhatsApp ɗinku, ko kuma wani ya iya shigarsa ya iya karɓar wayarka, ko in ka ajiye ka sa a caji ko makamancin haka, kawai ya ɗauki wayan nan ya tafiya sai ya shiga ya ɗebi sirrikanka ya saka a wayarsa, ko kuma ya gani ko da da ido ne bai tura ko ina ba. Wannan matsala ne sosai. Gaskiya yana da kyau yan uwa mu kula mu kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Kuma ina fatan kafin mu shiga bidiyon ka danna min alamar liking a bidiyon nan, sannan kuma ka daure ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin za ta yi matuƙar taimaka ma wajen kare WhatsApp ɗinka. So mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, nan WhatsApp ɗina ne. Kun ga mataki na farko da na zo zan shiga WhatsApp ɗina ma ya nuna min sai na sa fingerprint ɗina sannan zai yi. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin yadda zan nuna muku yadda za ku sa kuma idan kuka zo shiga WhatsApp sai kun sa fingerprint ɗinku. So misali da farko, kamar yadda kuke gani, na shigo cikin WhatsApp. So zan fara nuna muku abu na farko da nake so ku iya shine yadda za ku sa tsaro guda biyu a WhatsApp ɗinku. Ma'ana abin da ake nufi tsaro guda biyu, wanda da Turanci muke kiransa two-factor authentication, shine duk majority duk wanda ya rijista WhatsApp da farko yana iya kasancewa a WhatsApp ɗin nan na mutum a ya kasance WhatsApp ɗinsa kawai idan ya zo yana da waya guda biyu. Misali a wannan wayar ta nuna wannan wayar, misali ina da WhatsApp, ina da lambar wayata da komai. To idan zan ɗauke daga wannan wayar zuwa wata wayar, misali zuwa ɗaya wayata, kawai zan je in ɗau wannan wayar ta ne in shiga WhatsApp in sa lambar da nake WhatsApp da ita, sai WhatsApp ya turo min da lambobin sirri wanda suke expire, ina sawa WhatsApp ɗina zai buɗe. So wannan shine hanya da duk wanda ya rijista WhatsApp yake dama da ita. So hanya ta biyun ita ce wadda zan nuna muku, wadda idan ma mutum ya yi ƙoƙarin shiga WhatsApp ɗinka, ko kuma ma misali kawai ya san lambar ka ne kuma kana da abubuwa da yawa na sirri masu amfani a WhatsApp ɗinka, kawai sai mutum yake ƙoƙarin ya shiga cikin WhatsApp ɗinka, kawai zai je ya samu wata sabon wayar ya sa lambobin WhatsApp ɗinka.
Mai bi ma wayarka ya ganta ko ya are ta ko kuma tana kusa da shi, kawai zai sauri ya ɗau code ɗin ya sa a wayarsa. Yana sawa shi kenan. Mutum ba zai ga WhatsApp ɗinsa ba, zai ga idan ya zo shiga za a ce ba zai buɗe ba da sauransu. Ko kuma matsalar da yanzu take faruwa ma, misali kana amfani da WhatsApp ɗinka, kawai sai ka shiga wani guri na intanet ko na wani guri a shafuka na sada zumunta, su ce za su saka a wani group na wani kaza ko kuma na wani bayanai na wani abu wanda za ka ga kamar abu ne mai amfani ko kuma wani hanya da za ka samu kuɗi. Sai su ce idan kana so ka shiga sai ka yi rijista da su da WhatsApp ɗinka. Sai su ce to idan kana so ka rijista da WhatsApp ɗinka zuwa group ɗin da suke yi a WhatsApp, so za su baka wasu dokoki. Dokoki na doka ta farko, za su ce za su turo ma da wasu lambobi ta message. Misali za ka ga lambobi sun shigo ta cikin layinka ta message, kana ganin lambobin nan kai sauri ka tura musu ka faɗa musu. Su kuma daga nan za su saka a group ko kuma a hanyar da za ka samu kuɗi a wasu. So kana shiga kana tura musu da wannan lambar, wannan lambar ba lambar ba su suka tura ba. Sun amfani da wata waya ne sun sa lambar ka ta WhatsApp, sun yi login, WhatsApp ya turo ma da code, kana faɗa musu suna sawa, za su shiga cikin duk abin da ya shafi WhatsApp ɗinka, komai da komai za su gani, za su ɗibi bayananka. So wannan matsalar ita ce za ta faru da duk wanda bai san second factor authentication ba, ma'ana hanyar tsaro. Kuma idan suka tashi suka shiga ma WhatsApp, suna shiga za su sa second factor authentication. Second factor authentication shine tsaro guda biyu. Bayan WhatsApp ya turo ma da lambobin sirri guda adadinsu, kana sakawa za ka buɗe. So idan ka zo buɗewa zai ce ma an sa ka sa lambobinka na tsaro na mataki na biyu wanda kai kaɗai ka sani a duniya. To kai kuma baka da shi, su kuma wa'ancan da suka ɗebe ma bayananka already sun riga sun yi rijistar WhatsApp ɗinka a wata waya daban kuma sun sa second factor authentication. Da haka baka isa ya buɗu ba sai an ɗau lokaci mai tsayi, sai sun gama ɗibar duk bayananka ko kuma sun damfari wasu 'yan uwanka ko abokan business ɗinka da sauransu. Sannan zai kasance ka samu damar shiga WhatsApp ɗinka, sannan su buɗe sun gama ma illa. So don haka kun ga amfanin second factor authentication kenan, yana da matuƙar amfani. Idan ka sa second factor authentication, ko da sun tambayi lambobinka ko kuma baka ma sani ba, sun ce sun turo ma da lambobi, alhalin sun yi ƙoƙarin rijistar WhatsApp ɗinka ne a wani lamba, kana tura musu, idan sun saka wannan lambar, so ba za fa ta buɗu ba. Dolen dole lambar nan ba za ta buɗu ba sai sun san wannan lambobinka na sirri da kasa, wanda shine yanzu abin da zan nuna muku. To ya ake a sa wannan lambobin tsaro na mataki na biyu? Farko idan muka shiga WhatsApp kamar yadda kuke gani, muna shiga WhatsApp za mu shiga gurin setting. Muna shiga gurin setting, za mu shiga inda aka sa, misali za mu iya shiga gurin account ɗin nan. Idan muka shiga gurin account, kun ga account ko? Sai mu shiga gurin da aka sa two step verification. Kun gani? Ma'ana matattakala mataki guda biyu da za ka bi wajen tabbatar da cewa kai ne kake amfani da WhatsApp ɗinka. So bari mu shiga gurin. Kun ga me aka ce? Two step verification is enabled. Ni kun ga ana na sa two step verification, ma'ana ni na riga na sa. Menene amfanin sa? You will need to enter your PIN with when registering your phone number with WhatsApp again. Abin da ake nufi da idan ka saita wannan second two step verification ɗin nan, yana nufin idan ka tashi duk sanda za ka sake rijistar WhatsApp a wata waya daban, ko kuma ma idan aka ɗau wani lokaci a wayar taka ma, ko da a wayar ka ne zuwa wani lokaci, idan ka zo shiga WhatsApp ɗinka zai ce ba zai yadda ya buɗe ba har sai ka sa wannan lambobin naka na two step verification. Two step verification kamar wasu lambobi ne na tsaro wanda kai za ka ƙirƙira, wanda kake gaba za ka iya mantawa ba, wanda za ka sa su da yawa daidai gwargwadon da za ka iya riƙewa. Kana sawa za ka sa email ɗinka, shikenan sai ka saita shi. Kana saitawa Duk sanda ka zo buɗe WhatsApp ɗinka a wata waya, dole sai ka sa wannan lambobin wanda kai kai kaɗai kai ka ƙirƙire su, sannan WhatsApp ɗinka zai buɗu. Ko da ko kamfanin WhatsApp ya turo ma da lambobin sirri na buɗe WhatsApp. To, ya ake yi a sa? Farko ni yadda na riga na saita, zan yi disable ɗinsa. Ina yin disable ɗinsa, wannan abin duk ba zai yi ba, dole sai ka yi connecting da internet. Yauwa, abin da nake so ka sani, dole sai ka kunna datar ka na WhatsApp sannan zai. Idan ka tashi zaka danna ni zan danna disable a nan. So kun ga a nan na kashe two factor authentication a WhatsApp ɗina. Domin ina so in nuna muku yadda za ku bi kuma ku saita two factor authentication a wayoyinku. So ga yadda za ku yi. Farko idan kuka shigo gurin, ma'ana bari in da ku baya don ku gani. Farko idan ka shiga WhatsApp, ka shiga setting, kana shiga wasu setting sai ka shiga gurin da aka sa account. Kana shigowa gurin account za ku ga two step verification. Ga two step verification nan, sai mu shige shi. Muna shiga za mu ga wasu bayanai da alamar ɗige-ɗige kamar haka. For added security, enable two step verification which will require PIN when registering phone number with WhatsApp again. Suka ce domin ƙara tsaro a WhatsApp ɗinka ka saka wannan two factor authentication ɗin, amma ka sani cewar duk sanda za ka sake rijistar WhatsApp ɗinka dole sai ka sa lambobin na tsaro ɗin da ka ƙirƙira sannan WhatsApp ɗinka zai buɗu. To nan za mu zo gurin da aka sa enable ɗin nan, mun danna enable. So kun ga me suka sa? Enter. Kun ga me suka sa? Enter 6 digit PIN which you will be asked for when you register your phone number with WhatsApp. Suka ce ka sa lambobi guda shida wanda za a tambaye ka duk sanda ka tashi yin rijistar WhatsApp, musamman a gaba. Ko kuma idan WhatsApp ɗinka ka ɗan ɗau lokaci baka shiga ba, idan ka zo shiga nan ma za a tambaye ka ka sa su. So misali zan sa 1 2 3 4 5 6, ma'ana na sa lambobi daga 1 zuwa 6. Ma'ana ina nufin dai lambobin da za ka sa guda shida ne. Hakan ba ina nufin za ka sa lambobi wanda suke masu sauƙin ganewa ba. Za ka yi amfani da lambobin ka wanda su samu ma kar su kasance lambobinka da suka shafi lambar wayarka ko kuma wasu lambobi da kowa ya san kana amfani da su. Ka ƙirƙiri lamba mai tsaro wadda ba wanda ya san ka da ita. Ita za ka yi amfani da ita wajen tsara wannan al'amari. So idan ka sa lambobinka guda shida, kana da dama guda biyu, ko dai ka sa PIN ɗinka, email address ɗinka. Kun ga me suka sa a nan? Add email address to your account which will be used to raise your PIN if you forget it and safeguard your account. Abin da suke nufi a nan, ka sa email address ɗinka a nan, wanda idan wataran kun san ɗan adam ajizi ne, wataran zai iya yiwuwa kawai ka ka manta da WhatsApp ɗin, PIN ɗin lambobin tsaronka na WhatsApp gabaki ɗaya. Ma'ana wannan two step ɗin da ka sa, sai ka lambobin nan guda shida ka manta wani irin lamba ne. Kuma ka sani idan ka manta su ba fa ka isa ka buɗe WhatsApp ɗinka ba. Dole sai ka sa lambobin nan. To don haka, don gudun kar idan ka manta su ya kasance ka rasa WhatsApp ɗinka gabaki ɗaya, to hanyar da za ka bi sai ka sa email ɗinka. Bari in muku misali a nan, misali bari in sa Usman, misali Fasaha TV, misali fa @gmail.com. A misali nake muku, kaddara wannan shine email ɗin. Misali, kawai kana gama sawa sai ka danna gaba, sai ka kuma sa email ɗin again, Usman misali Fasaha TV misali @gmail.com. Kana kuma sa sai ka danna gaba, apply. Kun gani me yasa nan ya sa good, two step verification is enabled. Abinda suke nufi yanzu yayi, don haka sai ka danna done. To kana danna wannan abu, to duk sanda ka tashi rijista WhatsApp ɗinka baka isa ya buɗu ba. Dolen dole har sai ka sa wannan lambobin naka na sirri guda shida sannan zai buɗu.
Ko da ma ɗan daɗewa kai ba ka hau ba, idan ka tashi komawa sai ka sa. Sai abu na gaba da nake so in nuna muku wanda zai taimaka, idan iPhone ne da kai, zaka sa Face ID a gurin. Idan kuma misali Android ne, waya ce mai fingerprint, zaka shigo nan gurin settings. So kun gani a yanzu ma, kun gani nan, kun ga me suka sa? "Enter your two step verification pin." Abinda suke nufi a nan fa, ba zan ban isa fa in ci gaba da amfani da WhatsApp a halin yanzu ba, dole sai na sa lambobin nan guda shida. So kun gani, ina sawa zai buɗu. To kamar yadda kuka gani ya buɗu, ina so in nuna muku yadda za ku sa fingerprint ɗinku, ko kuma idan iPhone ne ka sa Face ID ɗinka. Idan ka tashi ka shigo gurin settings, sai ka shigo gurin da aka sa account, sai ka shiga gurin da aka sa privacy. Kana shiga gurin privacy, can ƙasa na ƙarshe, idan iPhone ne da kai, kun gani zai ce maka ka sa ka enable Face ID ɗinka. Idan kuma Android ne, kana da abin nan fingerprint a wayarka, za ka zo ka danna nan. Idan ka danna nan, farko barin kashi, kana shigowa nan, ga wani guri nan sun sa "Unlock with fingerprint. When enabled, you will need to use fingerprint to open WhatsApp. You can still answer call if WhatsApp is locked." Abinda suke nufi, idan ka sa fingerprint, to fa dole in za ka buɗe WhatsApp ɗinka ka shiga cikinsa, idan ka zo shiga WhatsApp ɗinka, dole sai ka sa fingerprint ɗinka sannan zai buɗe. Amma idan an kira ka a WhatsApp, ko da baka buɗe shi ba, za ka iya amsa kira, ma'ana kira na waya da za a iya ma, za ka iya amsawa a wannan hali. So shi ne shi ma yadda yake. Idan muka tashi kuma za mu kunna shi. Kun gani, idan za ka kunna, za ka danna fingerprint ɗinka, za ka danna fingerprint ɗin da yake wayarka. Idan ka danna fingerprint, sai ka zaɓa. Kana da zaɓi kala uku. Za ka ce duk sanda na fita daga WhatsApp ɗina, duk sanda na fita, ina fita ya shiga cikin tsaro, dole sai na sa fingerprint tsaye. Ko kuma abu na biyu, za ka ce duk bayan minti 1. Idan na fita daga WhatsApp, idan ban kai minti 1 ba, so kai ya rufe. Amma minti 1 na cika, sakan 60, kawai WhatsApp ya kulle. Idan na zo komawa ba zai buɗu ba sai na sa fingerprint ɗina. Ko kuma in sa minti 30. Maybe ina daɗewa a WhatsApp kuma ina so, misali ba na so ya shiga tsaro da wuri, so kawai sai in sa shi bayan minti 30. Amma wanda yake a shawarance, kawai ka amfani da immediately, saboda wani lokacin akasi zai kasance kana abu mai amfani, wayarka ta faɗi baka sani ba, ka ɗan sa aljihu kana tafiya akan zaka je wani guri ka manta, kawai wayarka ta faɗi, wani kuma ya ɗauka, bata shiga tsaro ba, maybe ya shiga cikin WhatsApp ɗinka ya gani. Ko kuma ka ɗan ajiye, ka ɗan kewaya wani abu, ka da minti 1 yawa, wani ya shiga WhatsApp ɗinka ya ɗibi bayananka. So kawai ka sa shi immediately. Hakan yana nufin kana fita daga WhatsApp ko da da sakan 1 ne, kawai WhatsApp ɗinka zai kulle, ba zai buɗe ba sai ka shiga ka danna fingerprint ɗinka. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu. So bari mu nuna muku. Kun gani? Wannan shine mataki na farko na sa fingerprint. A review ɗin bidiyon da muka yi, na farko mun koya muku yadda za ku sa two factor authentication, shine ta hanyar shiga setting zuwa account, sai ku shiga nan gurin two step verification, two step verification, sai ku sa abin da za ku sa kamar yadda muka nuna muku. Sai abu na biyu da muka koyar da ku, idan kuka shigo setting gurin account, za ku shiga privacy, za ku je can ƙasa, sai ku sa fingerprint ɗinku. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha. Mu